Assalamu alaikum, barkanku da zuwa yin man kitson yin lalashi ne wanda ake da sinadarin cebe. Wannan idan za a yi shi ana buƙatar albasa, za kuma a gurza albasan ne kamar yadda aka ga nake yi yanzu. Idan ana so za a iya jajjagawa ko kuma a markaɗa. Amma abin da ya sa ban markaɗa ba saboda idan za a markaɗa dole akwai buƙatar sai an ƙara ruwa. Ni kuma ba na so ya zamana na ƙara ruwa a cikin wannan man nawa, na fi so ya zamana amfani da. Sinadarin albasa sinadari ne da ake amfani da shi sosai wajen gyaran gashi domin yana ƙunshe da sinadaran da suke ƙara wa gashi lafiya da kuma kashe duk wani cututtuka da ya shafi gashi. Sinadarin albasa mun koyar a baya yadda ake amfani da shi wajen tsuma gashi, yadda gashi zai dinga fitowa kamar me abin dai sai wanda ya gwada. Da yawan ku kun gwada kuma kun ga amfanin shi. To a yau kuma za a haɗa albasan ne da wasu sinadaran. Sinadarin da za mu ƙara a nan gaba bayan albasan shi ne ganyen darbejiya. Ganyen darbejiya ma ganye ne da yake ɗauke da sinadarai masu muhimmanci da suke ƙara wa gashi lafiya, tsayi, baƙi da kuma cikowa. To shi ma ganyen darbejiyar yanzu za a tsinke ta sai kuma a yanka ƙanana yadda zai zamana in an tashi amfani da shi duk sinadaran da muke buƙata za su ainihin bayyana cikin man namu. Kar a manta wannan bidiyon yana zuwa daga tashar Hajji DIY ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna subscribe ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da gun. Hakan zai ba ku damar samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗaura su. To yanzu abin da nake shi ne na ɗora ainihin kasko a kan wuta, na kuma ya bari ya ɗan yi zafi kaɗan, sannan na ainihin zuba man kwakwa da kuma man karkar. Yanzu abin da za a yi shi ne sai a ainihin saka albasa da kuma ganyen darbejiya sai a rinƙa soyawa. Da fari idan aka zuba wannan man za ku ji yana wani irin wari-wari haka, abin dai ba shi da daɗi, amma kuma daga baya idan ya fara soyuwa gaba ɗaya gurin za ku ji ya ɗauki ƙamshi, ya juye daga wannan wari ya koma wani irin ƙanshi da yake bayarwa na musamman. Wannan garin da na zuba yanzu garin cebe ɗin ne, ga shi an zuba shi sai kuma a juya, ana juyawa zai zamana ana yi ana juyawa ne yanda zai zamana bai kama a ƙasan ainihin kaskon ba. Wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahs DIY ne da yake kan YouTube. Yana da kyau idan ba ku danna subscribe ba, ku danna subscribe a yanzu, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da gun. Hakan zai ba ku damar samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗora su. Yana da kyau ku danna like idan ba ku riga kun danna mun ba, domin hakan zai taimaka wa bidiyon isa zuwa ga sauran 'yan uwa wanda ba su gani ba, su ma su gani kuma su amfana. Idan an tashi za a yi wannan yana da kyau a rage wuta, kar ya zamana an balbalo da wutar yadda man zai riƙa saurin ƙonewa. Ana so ne ya zamana albasar da kuma sauran sinadaran suna dahuwa a hankali cikin man, saboda haka za a rage wuta ne sannan kuma a ci gaba da juyawa akai-akai kamar yadda aka ga nake yi.
To kafin mu ci gaba, ku ƙara biyo ni domin na nuna muku wasu daga cikin kayayyakinmu da muke saidawa. Wayannan birika ne da muke yi da nake muku bayanin su na yayi da ake yi yanzu. Wayannan birika muna saida su ɗaiɗai, muna kuma bayarwa sari, masu biki suna saya, masu gudunmawa, masu bayarwa gift idan budurwa za ta ba saurayinta ko saurayi zai ba budurwarsa ko mata ta ba mijinta. Duk dai yanda aka ga dama ko ƙawa ta ba ƙawarta, za a iya yi muku, za a iya sa suna a jiki, duk sunan da ake so, duk kuma kalar da ake so. Gashi kamar yadda kuke gani ana yi. Akwai waƴanda ma ake saka flowers a ciki, abin dai sai wanda ya gani. Ga misalin su nan, kun ga yanda suke, birika ne na yayi kamar glass suke amma kuma ba sa fashewa. Idan biron ma ya ƙare, kawai za a zare ruwan hanjin biron ne a sanya sabo na ₦50 a ci gaba da amfani da shi. Idan mutum ba shi da ainihin man kwakwa, zai iya amfani da man zaitun. Sannan kuma idan mutum bai wanda ba su kusa da inda za su samu ganyen darbejiya, in kun samu man darbejiya za ku iya amfani da shi. Amma dai abu mafi muhimmanci shine ya zamana akwai albasan nan a ciki, akwai kuma garin cibi a ciki. Man kuma idan ba a samu karkar ɗin ba ma, za a iya amfani da man riɗi ko man kwakwa. Duk waƴannan za su yi insha Allahu. To yanzu bayan man namu ya yi, za a ga ainihin ganyen albasar ta soye sosai. Shi kuma ganyen shi ma za a gani duk ya soye, sannan sai a kashe wuta, sai a bar shi ya ɗan huce kafin sai a samu rariya sai a ainihin tace shi. Ga wanda suke so su ƙara gwanewa a cikin haɗa irin waƴannan kayayyakin sinadarai da nake koya muku na gyaran jiki, kuna iya min magana ta WhatsApp domin ku kasance cikin ajinmu na koyon gyaran jiki. Akwai ajin koyon turaruka ma inda muke koyar da kalolin turaruka na shafawa, na kaya, na jiki, na gashi, na wanka, turaruka dai kala-kala duk muna koyarwa a can. Shi ma kuma gyaran jikin kala-kala ne, akwai na amare, akwai na kowa da kowa, akwai na kalolin fata, kowane kalar fata akwai irin yadda ake kula da shi. Masu maiƙon fata, masu busasshen fata, baƙaƙe, farare, kowane irin kalar fata kike da shi akwai irin naki sinadarin da za a yi miki. Akwai ma aji na musamman, babban aji na masu yi don business, wato masu saidawa, yanda ake yi harhaɗa irin wanda za ka yi na saidawa wanda zai jima da sauran dabarun da ake harhaɗawa wajen saida waƴannan kayan gyaran jiki. Kada ku manta dai wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Hajiya ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba. Subscribe kyauta ne, ba a biyan ko ƙwandala, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da gun. Hakan zai ba ku damar samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗaura. Kada ku manta ku dangwala mana like ba, ku dangwala mana like in dai kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma sannan zai taimaka wa bidiyon isa zuwa ga sauran 'yan uwa su ma su gani kuma su amfana. Yanzu ga man mu nan bayan mun ainihin tace ya kuma sha iska, za mu juye shi cikin kwalba. Wannan man za a dinga amfani da shi ne wajen yin kitso ko kuma haka kawai ma lokaci-lokaci za a dinga shafawa a gashi. Idan aka jure amfani da wannan, za a ga yanda gashi zai yi kyau, domin duk wani sinadari da ya kamata ya A ce yana ciki na gyaran gashi, albasa, darbejiya, cebe yana cikin wannan mai. Kawai abin da ya rage sai a rinƙa yawaita amfani da shi. Ga shi da ƙamshi, babu buƙatar a sa wani turare a ciki, amma ga wanda suke so su sa turare suna iya kuma ƙarawa. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau, da fatan an gani kuma an ƙaru da shi kuma za a gwada. Idan ana da tambaya ana iya ajiyewa a ƙasan comment box ɗin nan. Da zarar na gani insha Allahu zan ba ku amsa. Idan kuna da sha'awar na koya muku wani abun, kuna iya ajiyewa shi ma ƙasan comment box, idan na gani in kuma na iya zan yi ƙoƙari na kawo muku yanda ake yi. To na gode, sai mun haɗu a wani bidiyo.